الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: من استطاع أن يموت بالمدينة فليمت بها فإني أشفع لمن يموت بها. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A ‘yan uwa, wani takaitaccen bayani ne na bawan Allah, uba ga ƙasar Nijeriya, Alhaji Aminu Ɗantata, wafatin da ya yi. Makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fara nuna haushi dan me aka ɗauki gawarsa aka je da shi Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu munafukai da yawa sun fito sun yi jawabai kan cewa bai halatta ba a ɗauki gawan mutum a je da shi wani guri. Ko ina kake, imaninka ne da aikinka shi zai karɓe ka. Suka yi suka. Kuma galibi wanda suka yi suka nan ba su san waye Alhaji Aminu Ɗantata ba ne. Shi ya sa su rashin kunyansu da rashin tsoron Allahnsu yana da yawa. Alhaji Aminu Ɗantata ya kamata 'yan izala su ɗaga masa kafa, don a kasan nan hidiman da ya yi wa musulunci, in ka raba shi kashi 100, sa 75% ko 90 'yan izala ya yi wa. Amma kaga bai sira daga kaidinsu da sharrinsu ba, bai sira ba. To da farko dai, a cire gawa a ɗauka, shi yasa na sa topic ɗin, me yasa 'yan izala da wahabiyawa suna nuna wa manzon Allah sananin kiyayya ne. Abu ne ma'aruf a kasan nan, mutum ya rasu a Amerika, a Ingila, a Dubai, a ina ne, a ɗauki gawansa a zo da shi Nigeria a yi jana'izansa. Wannan ma'aruf ne, ba wani abu na cece kuce a kansa. Amma a yanzu me yasa suka fara bayani dan me za a ɗauke shi a kai shi Madinar manzon Allah? Wannan shine kadai ya tayar musu da hankali saboda kiyayyarsu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wani ba wani abu ne ba ko ba. Mutum ya rasu a Egypt, ya rasu a Dubai, ya rasu a America, kuma tattare da yau a duniya ba kasan da ba musulmai. Ba kasan da ba musulmai. An sha ɗauko gawa daga wayannan ƙasashen an kawo su Nigeria an yi musu sallar jana'iza. Amma ba wani ba wahabiye da ya tafa fita ya soki abu. Amma yanzu me yasa suka fito suna suka? A'a, dan ya ce a kai shi Madinar manzon Allah. To dala wani irin kiyayya ce wannan? Wani irin kiyayya ne? Inda yanzu shi Alhaji Aminu Ɗantata cewa ya yi abin ne shi a kai shi abin ne shi ko a Amerika ko a Ingila, ba za su yi magana ba. Ba za su yi magana ba. Amma a yanzu cewa da ya yi a kai shi Madinar manzon Allah, to shi ya tayar musu da hawan jini. Kiyayyansu ya tashi, hasadarsu ga manzon Allah yanzu ya tashi. To, ɗan uwa musulmi, duk mutumin da ya ce a kai shi Madinar manzon Allah, a'a, soyayyarsa ga Annabi Muhammadu ce. Kuma manzon Allah yana da matsayi a wajen Allah. Shi yasa Madina ta bambanta da kowace guri, kowace kasa. To wannan abin shine ba sa so su ji. To bari su ji karatu daki-daki cikin kankanin lokaci. Wa an Ibnu Umara, ku ji zancen nan, manzon Allah shi yake faɗa da bakinsa. Wa an Ibnu Umara, man istata an yamuta bil Madinati falyamut biha. Wanda yake da iko, wanda yake da dama, wanda yana da hali, duk yadda za ka yi ka mutu a Madina, Fal yamut, to mutum ya je ya mutu a Madina. In ji waye? In ji sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda yake da hali, duk yadda za ka yi ka mutu, to ka je ka mutu a Madina, in ji manzon Allah. Man istata'a an yamuta bil Madinati falyamut. Duk yadda za ka yi kokori, duk yadda za ka yi dabara da hikimarka ka mutu a Madina, to ka je ka mutu a Madina, in ji Muhammadu Rasulullahi. Fal yamut biha, to ya je ya mutu a Madina. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, ni zan zama mai ceto ga duk wanda ya mutu a cikin birnin Madina. Wannan personal treatment na birnin Madina ne. Wannan special treatment ne da wanda manzo Allah zai yi wa mutanen Madina, wannan shi kuma nasu daban ne. To yanzu kuji wannan hadisi, Tirmizi ya ruwaito shi, Ibnu Majah ya ruwaito wannan hadisi. Wanda yake da iko, yana da dama, to yayi kokori ya mutu a Madina. Ni zan zamo ceto ga duk wanda ya mutu a Madina, in ji manzo. To da Allah baka samu ka mutu ba, amma kana da halin da za a ɗauke ka daga wani gari a kai ka Madina. Wallahi in kana da hali za ka yi wannan. Za ka yi wannan. Saboda cewa da yayi a zai duk yadda za ka yi ka mutu, to watakila shi bawan Allah nan ya taba jin wannan hadisi cewa duk wanda mutum zai mutu to yayi kokori ya mutu a birnin Madina. To shi Alhaji Aminu Dantata ina tsammani ko ya ji wannan hadisi, ko kuma shaukinsa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya sa ya bar wasiya cewa in ya mutu ko a ina abin ne shi a Madina. To mu dawo. Allah, manzo Allah ya sa wa Madina albarka ninki so biyu fiye da Makka, fiye da Makka. Wajen abincinsu, wajen nomansu, wajen komai. Sannan a hadisi na biyu, manzo Allah yana cewa man mata fi ahadi haramaini hajjan aw mu'tamiran ba'asahu Allahu yawmal qiyamati la hisaba alaihi wala azaba. Duk mutumin da ya mutu a wayannan haramai guda biyu, a halin aikin hajji ko a halin aikin umra, manzo Allah ce ba su da hisabi, ba su da azaba a ranar kiyama. Mutuwar ce, mutuwar a garin Makka, mutuwar a garin Madina. An fahimci zancen? Wakala innamal madinatu bil yawa wakala yakhruju ahadun minal madinati ragbatan in anha illa abdalaha Allahu khairan minha. Man huwa khairan minha da nake so in gani. Yawa, to gashi nan. Wakala fi man tahammala anil madinati wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Da sun sani, wallahi Madina shi yafi musu alkhairi, inji manzon Allah. Law kanu ya'lamuna, da sun sani, da sun san birnin Madina, ai da sun san, da sun zauna a cikinta. Manzon Allah ya cewa annana Ibnu Umara وروى ابن عمر وجماعة من الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المدينة لا يصبر على أوائها وشدتها أحد إلا كنت له شهيدا أو شفيعا يوم القيامة. Duk mutumin da ya haƙura da zafi ko sanyi ko sanani na Madina, to a ranar kiyama zan zo masa, zan zama masa mai ceto a ranar kiyama. Kuma abin da aka samu a ittifaqul ulama shine birnin Makka ta fi birnin Madina, banda raudan manzon Allah. Raudan manzon Allah, Ka'aba ta fi birnin Madina. Birnin Madina ta fi birnin Makka banda Ka'aba. Wannan shine abin da ittifaqul ulama, kuma ya zo a cikin mafahim na Sheikh Muhammadu Alawi cewa birnin Madina Ta fi birnin Makka gaba ɗaya banda kwaryar Ka'aba. Kwaryar Ka'aba ta fi birnin Madina gaba ɗaya banda raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah yanzu yake kwance, banda wannan. Yanzu inda manzon Allah yake kwance ya fi al'arshi, ya fi kursiyu, ya fi ko'ina a duniya. To, mu dawo. Tsakanin Baki'a da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka bai wuce tafiyar minti 5 ba. Duk sanani bai wuce tsakanin tafiyar minti 5 zuwa 10 ba. Bai kai minti 10 ba. Da wanda ya je Madina duk ya sani. Tsakanin Bakiya da raudan manzon Allah bai wuce minti 10 ba tafiyar. Amma Sayyidina Abubakar ya nemi a binne shi tare da manzon Allah. Aka binne shi a gurin. Sayyidina Umaru ya roki alfarman Nana Aisha a binne shi tare da manzon Allah. Tattare da fa dukkansu suna birnin Madina. A birnin Madina kuma yanzu na kwatanta muku tsakanin Baki'a da tsakanin raudan manzon Allah bai kai tafiyar minti 10 ba. Amma saboda neman alfarma na manzon Allah suka nemi a binne su tare da manzon Allah. Kai yau in ka samu aka binne ka a cikin Baki'a ma ba ƙaramin rahama ba ne, ba ƙaramin ni'ima ka samu ba. Amma duk wannan nisan ma su suna so a yanke musu a binne su tare da manzon Allah. Nana Aisha din kanta ita ma ta ce wannan guri guda ɗaya da ya rage, ya ce na yi rizabin nashi ne zuwa ga kaina, ni nake so a binne ni a gurin. Saboda me? Duk suna neman rahama ne ga kansu, saboda sun san a gurin akwai mai alfarma da yake kwance. Ka fahimci zancen? To saboda haka Nana Aisha ta ce wallahi ni ma na wannan gurin na yi wa kaina ne rizabin dan a binne ni a wajen. Amma a zo a binne Sayyidina Umaru a wajen. Ta ba da izini aka zo aka binne Sayyidina Umaru. Saboda me? Sayyidina Umaru yana neman alfarman manzon Allah. Sayyidina Abubakar yana neman alfarman manzon Allah. Tattare da yanzu na kwatanta muku tsakanin Bakiya da inda aka binne manzon Allah bai kai tafiya minti 10 ba. Ya ilahi. To wayannan su me suke nema da suka ci a binne su tare da manzon Allah? Amma yau ɗan izala yana ganin cewa me ya sa za a ɗauki Alhaji Aminu Ɗantata a kai shi Madina a binne shi? To ina ruwanku? Me ya shafe ku? Na farko, idan musulmi ya bar wasiya, in dai ba haramun ba ne, to ana so, in ba sabon Allah ba ne, ana so a cika masa wasiyarsa. Wanda Allah ya ba da wannan da dokan tusuna biha audai. Idan mamaci ya bar wasiya, to lalle ya kamata a cika wasiyan da ya yi. Sannan in ya bar bashi a biya masa wasiyarsa dai in ba sabon Allah ba ne. Na biyu, idan ba zai wahalar da mutane ba. Na uku, ba zai ci sulusin dukiyarsa ba. To a isar masa da wasiyar da ya bari. To yanzu da Allah, Alhaji Aminu Dantata a cikin wannan abu guda uku da na faɗa duka, wacce ce ya rasa? Wacce ce ya rasa? Iyalansa ba su ce ba za su yi ba. Bai ce ya yi musu mushakka ba. Balbari ma a nan ƙasar yanzu jirage ya kai 4, 5 wanda suka tashi suka tafi takanas ta Kano zuwa a je a yi jana'izarsa. Iyalansa ba su ce ba za su yi ba, ba su ce abin ya sananta gare su ba. Kuma abin da in ma cikin kuɗinsa za a yi, abin da za a kashe a cikin kuɗinsa a yi masa bai wuce 1% ba a cikin dukiyan da duk za a kashe. Da wainiyan da duk za a yi masa a cikin dukiyansa da ya bari. Ba fa a dukiyanka ne za a yi ba, ba a dukiyan babanka ne ba, ba dukiyar jatumarka ba za a ɗauka ba. Me ya sa karambani, me naka? A cikin dukiyarsa ne za a yi masa. Kuma shari'a ya yarda a yi masa haka.
Shari'a ya yadda a ɗauke shi a je a kashe kuɗi a biya masa bukatunsa duk wasiyan da ya bari. Dan ya san capacity-nsa ya kai ne wanda za a yi a ɗauki gawansa a cikin dukiyansa a je a binne shi ba tare da magada sun galabaita ba. Shi yasa ya ce a yi masa haka. To me naka a ciki? Me naka a ciki? A ba wani abu ba ne illa alfarman manzon Allah da kuka raina nan, shi yasa kuke magana kuke suka. Kamar yadda na faɗa, a ƙasa a Nigeria an sha ɗauko mutane su rasu a Ingila, a America, a UK, a Dubai, a Egypt, a India, a ɗauko gawansu a dawo da su a yi jana'izar su a nan Nigeria. Sannan kuma in ɗaukan gawa a kai shi wata ƙasa in laifi ne, ga kissar a tsohuwar Banu Isra'ila. Shi Annabi Yusuf shi ya ba da umarni bayan ya mutu an binne shi, ya ce akwai wata rana da za a kaura a bar garin. Ya ce to in sun tashi kaura su cire gawansa su tafi da shi. In ji waye? In ji manzon Allah a kisar tsohuwar Banu Isra'ila. Manzon Allah ce a ya juzu ahadukum, yanzu ɗayanku zai gajiyawa kamar tsohuwar Banu Isra'ila. Sahabbai suka ce mecece kissar tsohuwar Banu Isra'ila? Kissar tsohuwar Banu Isra'ila shine lokacin da Annabi Musa da jama'arsa suka kaura za su bar gari, sai suka ɓata a daji, suka nemi hanya suka rasa. Sai Annabi Musa ya ce me dalilin ɓatawan mun nan? Sai wasu suka tuna, o mu ne muka karya alkawari. Mun yi alkawari da Annabi Yusuf alaihi salam duk lokacin da za mu kaura mu bar garin mu cire gawansa mu tafi da shi. Lalle ko wannan shi ya kawo dalilin batan. Sai Annabi Musa ya ce to mu koma mu zo mu tona kabarin mu ɗauki gawansa. Da aka dawo aka nemi waye yake da ya san kabarin, sai aka samu wata tsohuwa ce guda ɗaya, ita ce ta san kabarin. Sai annabi ya ce tsohuwa ce ki nuna mana kabarin Annabi Yusuf. Sai tsohuwa ta ce a kyauta, a kyauta. Sai Annabi Musa ya ce ah, me abun kuma ki nuna kabari ma a ce har sai an baki wani? Ya ce wallahi ba za ta nuna a kyauta ba. Sai annabi sai to me kike so a baki? Sai tsohuwa ta ce tikitin aljanna take so a bata. Sai Annabi Musa ya ce ah, kawai ki nuna kabarin shine za a baki tikitin aljanna. Annabi Musa yana gani abin yayi araha da yawa. Sai Allah ya turo da mala'ika wajen Annabi Musa ya ce maza ba ta tikitin aljanna don ta nuna muku kabarin Annabi Yusuf ɗin. Sai Annabi Musa ya yadda aka bata tikitin aljanna ta je ta nuna kabarin Annabi Yusuf. Dalilin kisan manzon Allah ne ya je wani ya je ya sauka a bakonta a gidan wani. Sai mutumin ya karrama manzon Allah ya yi masa goma ta arziki. Sai manzon Allah ya ji daɗi ya ce iti na kai maka zo mana mu saka maka. To shi wannan mutumin da ya zo sai manzon Allah ya ce masa sal ka roki duk abin da kake so. Sai mutumin ya ce to ya Rasulullahi ni ina son a bani dan tumakai wanda zan yi kiwo da dan shanaye kaza kaza. Mutumin kawai shine sai manzon Allah ya ce yanzu ɗayan ku ya gajiyawa ba zai zama kamar tsohuwar Banu Isra'ila ba. Ma'ana tsohuwar Banu Isra'ila da aka tambaye ta me za a bata sai ta ce tikitin aljanna. Yanzu kai ma ba za ka nemi aljanna ba, kana neman dan wani tinkiya, dan wani rago, wani shanu. Yanzu ya ce za ku kasa zama kamar tsohuwar Banu Isra'ila. To kaga Annabi Yusuf mahallu shahid shine ya ce a ɗauki magawansa a fita da shi. Saboda haka kaga yanzu in dai abin haramun ne, wannan manzo Allah ne ya ba mu wannan kisa. Ya za Annabi Yusuf bayan ma shi an binne shi ne ce a tona shi a tafi da shi wani garin. To me laifi? Sannan kuma shari'a ya yarda bayan mutum ko ya mutu an binne shi din, har yanzu shari'a ya yarda in akwai wata maganganu ko akwai wani ana ganin cewa kisansa aka yi, a tona doktoci ko 'yan sanda su yi bincike kansa. Duk wannan ba shari'a bai hana ba. Duk wannan shari'a bai hana ba. Za a yi a ɗauke bayan an binne shi a tona shi a yi bincike a sake mai da shi a rufe shi. Shari'a ya yarda mutum in ya rasu a inda ba a sani ba a yi masa salatul ghaib. Duk wannan shari'a ya yarda ba.
A yanzu menene abun suka wajen a ɗauki bawan Allah nan a cikin wasiyarsa da ya ce a kai shi abin ne shi, me abun suka in ban da kiyayyar Annabi Muhammadu? Kamar yadda na gaya muku, wallahi azimu, da Aminu Ɗantata cewa ya yi a inda ya rasu a binne shi, ko cewa ya yi a kai shi Amerika a binne shi ko England, ba za su fito su yi magana. Yanzu me yasa suka fito suna suka? A'a, dan ya ce a je a binne shi a Madinan manzan Allah. Saboda haka kun ga a Makkan ma Aminu Ɗantata bai nemi a binne, a Saudiyan ma bai nemi a binne shi a Makka. Ya nemi a binne shi a Madinan manzan Allah. Ya nemi a binne shi a Madinar manzan Allah. Kaga wannan me ya kawo? Soyayyar Annabi ne da kuma sanin alfarman manzan Allah. Amma gashi 'ya'yan sinannu 'yan iska wanda su ya hidimtawa, kamar yadda na gaya muku, duk dukiyansa da ya kashe akan addini a kashi 100 kusan 95% ya kashe ne akan 'yan izala. Amma yau gashi 'ya'yansu sun fito suna zagin sa, wai yayi bidi'a, ba da bai dace ba, ana ta maganganu. To me da Allah a cikin wannan? Ko ni ina da dukiya, wallahi tallahi duk inda na mutu zan ce a ɗauke ni a kai ni a binne ni a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba gatan da ya wuce wannan, ba daɗin da aka ya wuce wannan. Madinatu khairul khalqi taibatu a azamu biladi biladul alamin mufakham. Madina gari ce ta Allah, gari ce mafi albarka. Kai manzala ya ce idan ya aka busa ƙaho, manzala ne zai fara tashi daga kabarinsa, sai mutane Madina su za su fara tashi daga kabari. Saboda haka yan uwa musulmai, kamar yadda manzala ya faɗa, man istata'a minkum an yamuta, wanda duk yake da dama ya mutu bil Madinati, a Madina, fal yamut to biha, mutum ya je ya mutu a Madina. Wannan waye shugaban halitta ya faɗa? Ka ji faɗan Allah, manzon Allah ne yake shaila, yake gaya wa musulmai, man istata'a an yamuta bil Madinati fal yamut biha. Duk wanda yake da iko, yana da dama, duk himman da zaka yi, wanda zaka yi ka je ka mutu a Madina, to ka je ka mutu a Madina. An fahimci zancen? Fa inni ashfa'a liman yamutu biha, ni zan ceci wanda duk ya mutu a Madina. Wannan albarkan, wannan garantin, wannan treatment din Madina kadai aka yi wa. Madina kadai aka yi wa. Manzo Allah ce to duk wanda yana da dama za ka yi iyayenka ka mutu a Madina, to ka je ka mutu a Madina, in ji manzo Allah. To ko ba a Madina na mutu ba, in ina da halin da za a ɗauki gawa na kamar yadda aka yi wa Alhaji Aminu Ɗantata, wallahi ni ma zan bar wannan wasiyar. Abin ne ni duk inda nake a duniya aje abin ne ni a Madina. Ku sinanu da kuna gani ba abin da zai amfane shi, to ku saya ga abin da zai amfane shi. Kuma in ka dawo wata ɓangare guda ɗaya, Ibnu Taymiyya fa da ya mutu aka je aka binne shi a makabartan, ya ce sai da dalilin Ibnu Taymiyya da aka binne shi a makabarta, wai duk mutanen da suke kwance a makabarta suka samu rahama. Wannan fa dan Taymiyya fa, gashi na a cikin Al'uqudu Durriya. Ibnu Taymiyya da aka je aka binne shi, duk wanda suke makabartan sai da suka samu alfarma. Aka har ya kwato wasu ana azabtar da su ma, wato ya kwaso su, ya kwato su. Ji yana nan. Amma manzo Allah shine ba shi da wannan capacity a ji a binne mutane ba za su samu alfarman manzon Allah. Wai ai aikinka ne zai ƙwace ka. Wani aikinka? Ana magana alfarman manzon Allah. Mutane ba su san albarkan manzon Allah ba. Saboda haka shi ya sa muka kya, me yasa in izala suna nuna tsananin kiyayyarsu ga annabi ne? In dai an raba abin ga manzon Allah, to sai kaga sun fito sun kushe abin. Sai sun kaga sun fito sun kushe abin. Amma ba mu taba ji sun kushe mutanen da suke ɗauko gawarwakinsu daga Ingila, Amerika, Dubai, Egypt, India a kawo su abin ne su a Nigeria, tattare da yau dukkan inda na irga na akwai musulmai. Ba su taba sun fito sun zagi abu ko sun yi suka abin ba. Amma yanzu shi da ya ce aje a binne shi a Madina, an fito ana ta maganganu, sinannu suna ta maganganu. Ba dan komai ba, dan me za a raba shi da manzon Allah?
Ya mutu gaizan, mutum ya mutu sai dai bakin ciki. Wallahi tallahi manzon Allah yayi gaba. Wallahi dukkan mu muna buri Allah in zaka ɗauki ranmu, Allah ya sa ka ɗauke shi a Madina bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In muna da hali ko a ina muka mutu, to Allah ya sa a ɗauke mu a kai mu a binne mu. Shi kuma Alhaji Aminu dan tata, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada masa rahama, sauran iyayenmu da manyan gari. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa ghaibina wa unsina, amin. Allahumma salli ala sayyidina Fatima wa haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.